Canan kuma an bayyana rashin shugabanci na gari a matsayin dalilin taɓarɓarewar komai, musamman ga matasa, da rashin tsaro da kuma durƙushewar kasuwanci wanda ke barazana ga rayuwar miliyoyin mutane a Najeriya. Da yake bayyana takaicinsa dangane da sauka daga kan tsarin gwadaban shugabanci na gari waɗanda mazan jiya suka bari da shugabannin yanzu suka ɗaura a kai, matashi kuma ɗan gwagwarmaya mai rajin kishin matasa Muhammad Awal ya bayyana cewa halin da matasa ke ciki a yanzu ya tilasta musu rashin sanin gobansu inda ta dosa.
Domin su magabata da suka gabata a baya sun ɗora na gaba wanda suka karɓi mulki akan ilimi, sun ɗora su akan abubuwa na ci gaba da komai da komai. Amma su wanda suka karɓa na yanzu sun saka ƙasa a cikin tashin hankalin da matasan ba za ma su yi tunani mai hankali ba, ba za su samu nutsuwar da su yi abin da ya dace ba. Kuma duk abin da ake na kasuwanci da wasu abubuwa an dagula shi wanda matashi zai iya dogara da kansa. Idan muna gana dogaro da kai, sana'a ba dole sai mutum ya yi sana'ar da za ta ba shi kuɗi lokaci ɗaya ba gaggawa ba. Amma ka yi sana'a da kasancewar a hankali a hankali gobe akwai canjin rayuwa. Amma abin da zai baka mamaki a irin wannan tsarin, arziki na Allah ne. Amma za ka kalli sana'o'i da yawa lalacewa suke a ƙasar nan yanzu. Koma baya suke. Kasuwanci lalacewa ke ƙara yi. Yanzu mu ɗauko man fetur mu gani. Babu wani sana'a yanzu da ake yin ta man fetur bai taɓa ta ba. Kuma mafi yawanci ka je ka duba masu shaguna, duk mai shagon da ka sani shekara 10 ka je ka dawo yanzu jarinsa ya karye. To ina za a samu wannan haɗin kai da al'umma su yana mutane yunwa ta hana su ma su tsaya su tunani mai kyau. To gaskiyar magana, jagoranci mai kyau shi zai ba al'umma makoma mai kyau.
To haka kuma Muhammad Awal ya kuma yi gargaɗin cewa iyaye ya kamata su dage da tura 'ya'yansu makaranta tare da nuna musu sana'o'in dogaro da kai, da kuwa da halin matsin rayuwa da ake ciki a yanzu, domin kaucewa fadawa cikin kowanne barazana na rayuwa.
Duk mutumin da ya ɗauko ɗansa ya sa shi a makaranta daga matakin firamare zuwa sakandare, to da an zo an fara karatu ana zuwa kullum, in ya je makaranta ya dawo, to a nuna masa sana'a da zai dinga yi. Wannan abin zai taimaka masa ya taso da ilimi, ya taso da dogaro da kai, kuma ba zai raina sana'ar da yake ba, bai sa kansa girman kai na cewar ko da ya girma ba zai wannan sana'ar ba. Ko da digiri yayi, zai ga cewa ai karatu daban, sana'a ma daban. To amma daga sanda mutum ya zo karatu yake zalla baya sana'a, daga ran da Allah ya sa ya gama karatun ne ya zo ya nemi aiki bai samu ba, to gani zai duniya an tsane shi.